Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jin Daɗi Sabo, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Mama Hanif. Kada ku manta da danna mana subscribe. Ga waɗanda kuma ba baƙi ba ne, kada su manta da ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment. Mun gode sosai da sosai. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washegari da safe Shukura shirin makaranta ta yi abinta. Umma ta ce ki bari mijinki ya dawo ki tambaye shi, idan ya bar ki sai ki je. Ta ce don Allah Umma ni zan koma, kin ga fa na daɗe ban je ba. Baba ne ya fito, ki shirya ki tafi makaranta, an gama biki me kuma ya rage, idan ya zo zan ce ni na ce ki je. Cike da kunya Shukura ta karɓi kuɗin break ɗinta ta ƙara gaba. Yau direba ta sa ya kai ta har ta buɗe za ta shiga. Momi da ke saman bene ta buga mata tsawa. Kar ki kuskura ki shigar mana mota, motocin mijinki ba sa gidan nan. Shukura bata ce komai ba ta rufe motar ta fita haka a ƙafa ta je. Ta makara sosai. Latifa ce mai taron 'yan makara. Tana ganin Shukura ta saki dariyar mugunta. Sai da ta yi wa Shukura bulala 10 masu zafi sannan ta ce, wato ke ga amarya har da lalle kika zo ko? Uban wa za ki burge? Shukura ta ce ubanki mana. Kawai sai faɗa ya kaure tsakaninsu. Latifa ta ciji Shukura a kunne kamar za ta cire shi, Shukura kuma ta danƙara mata cizo a kumatu. Malamai da ƙyar suka iya raba faɗan, amma sai suka ɗaura Shukura laifi. Me yasa ta zo da lalle kuma ta makara? Ga laifin dukan siniyo ɗinta, ruwa suka bata da wani ruwa daban suka ce ta dirje mata lallen. Kuka ta yi sosai har aka tashe su. Shukura aiki take yi da suka sata. Halib bai san ta tafi makaranta ba ya zo suka gaisa da Umma da Baba. A nan ya ji ta tafi makaranta. Abin da ya ɓata masa rai amma ya danne. Ta ya za a ce jiya an ɗaura aure washegari amarya ta fita ita ba exam ba? Bare a ce dole. Mota kawai ya faɗa kamar zai tashi sama haka ya isa makarantar. Shukura sai shara da wanke toilet take faman yi. Tana kuka saboda ta gaji likis. Idonta ya yi jajir kamar an ce ta juyo sai ta ga motar Alif. Shi ma ya gane ita ce. Tsintsiyar ta jefar ta nufo wurin da Alif take tana kuka. Ba zato ta faɗa a ƙirjinsa tana kuka haɗe da shagwaɓa. Ya tana cewa yaya, ta ƙara fashe masa da kuka. Hannunta ya kalla ya ga lalle da ya fi so har ya lalace. What ya furta da ƙarfi ya kana ya ce, me ya samu lallen? Labari ta bashi sannan ta ce sai da na faɗa maka, ni ba na son makarantar amma ka ƙi yarda da ni. Alif ya jawo shin abin da aka yi wa Shukura a ofis ɗin firinsifal ya nufa. Ya dinga masifa sannan ya ce school zai canja mata. Daga yau Shukura murna kawai take yi. Da sauri ta wurin motarsa ya zo zai buɗe ya shiga. Da sauri ta zagaya tare da buɗe masa tana cikin nishaɗi za a canja mata makaranta. Murmushi ya saki wanda ke rikita wa 'yan mata tunani. Shukura ta ce sai ni matar mai kuɗi. Wallahi wa ya isa ya ja da ni, ko lakcara ne don ubansa bai isa ba. Wallahi ba don 'yar gidanku ba ce sai na yi shari'a da ita a kotun ƙoli. Kotun daga ita sai Allah ya isa. Dariya ta kama Alif, kai gani kake wasa nake ko shi yasa kake min dariya? Na tuna ma yaya ana bi na kuɗin lalle da wasu kaya da na siya. Da hannu ya nuna mata inda yake aje kuɗi ta ɗauka. Ta ɗauki 30K ta mai da sauran. Idan ba su ishe ki ba ki ƙara, ta ce sun ishe ni, Allah ya ƙara buɗi, na gode ɗan Umma.
Ya fara driving ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Menene aure, Shukura? Yanzu ka rasa tambayar da za ka yi min sai ta aure. Aure kuma waye bai san shi ba bare ni da nake ƙatotuwa. Ba surutu na ce ki yi min ba, kawai tambayar ki nai. Menene aure?" Shukura ta kalli saman cikin motar ta tafi dogon tunani, sannan ta ce, "Kaga idan kai aurenka to shi kenan ka yi aure. Sai mace ta dinga girkinta mai daɗin tsiya tana cinyewa, sai kaga ta yi ƙiba da haske. Sannan kuma idan kai aure inna ta ce sai a dinga tarairayar miji. Ni yanzu ta ya zan iya tarairayar ka? Ka yi girma da yawa, sai dai na goya ka." "Gaskiya ne amarya," cewar Alif. "Sai kuma me?" "A yi wanka da kwalliya." Alif ya yi dariya tare da cewa, "Zero baki ci ba tunda baki san menene aure ba." Ta ce, "Allah na faɗa daidai, kai ne dai baka sani ba. Tunda haka ka ce to bari na sake sabo. Ai dai an ce mace ta dinga." Sai kuma ta rufe idonta wai kunya take ji. A hankali ta ce, "Tana yi wa mijinta wanka, tana sille shi da sabulu, haka aka koya mana a makaranta." Yadda Shukura ke faɗa masa ya gane bata ma san menene aure ba. A fili ya ce, "Ai kuwa kin cinye gaba ɗaya." Murmushi ta saki tare da cewa, "Dama na faɗa maka ina ja, ƙwaƙwalwata tana ja. Don kuwa babban kai ne da ni." Dariyar da bai shirya ba ya shiga yi, baki ta turo gaba ɗaya shagwaɓa. "Haba yaya, don Allah shi kenan na daina faɗa ma." Ya ce, "To yi haƙuri na daina, faɗa min na ji." Shiru ta yi wai ta yi fushi sai da ya biya ta gidansu Fauziya. Aka ba su kuɗin da taranta sannan suka wuce. Har maman Fauziya ya gaisar tare da bawa Fauziya 20,000 kyauta. Hafsi tun tana bin Ni'ima har ta gano da kanta, gwara ta nemi hanya da kanta. Ita kuma Zara tun da ta samu labarin da Shukura aka ɗaura ta rantse ba za ta ƙara kula Shukura ba har abada. Malam Hari da Jamilu bayan an yi musu 19 ta arziki suka koma ƙauyensu. Shukura ta ba su tabbacin za ta zo wata rana. Umma kuma ganin Shukura ba ta da gata sai ta fara gyara Shukura da tsimi masu inganci da kuma yadda za ta kula da mijinta. Sannan kullum Shukura ma tana zuwa wurin gyaran fata. Alif kullum sai ya shiga wajen Umma wai lafiyarsu yake dubawa. Ƙarfe 4:30 ya dawo daga ofis a gurguje shirya Momi tana falo tare da Ni'ima ya wuce da sauri yana tafiya. Yana sane da hutawa Momi. Taɓa baki Momi ta yi tare da cewa, "Ga sallamamme an gama shanye shi. Wallahi da Abba baya ƙasar nan korarsu zan yi baki ɗaya, kawai ka sha wahalar rainon yaro. Sai yanzu za a nuna min iko." Ni'ima ta ce, "Ki bari idan Abban ya tafiya a Halib ma sai ki ƙirƙiri ƙasar da za ki tura shi. Kafin ya dawo an gama komai." Harara Momi ta buga Ni'ima tare da cewa, "Aiki kika jawo tunda kika fasa auren shi. Na riƙe yaro a hannuna za a nuna min iko a kan shi." Alif direct fat ɗin Umma ya nufa cikin tafiyarsa mai matuƙar burgewa. Doorbell ya danna, Umma ce ta buɗe ta ga ɗanta, wai ita kunyarsa take ji. Shi kuma Alif kunyarta yake ji lokacin da take ce masa Alhaji tana gaida shi, ashe mahaifiyarsa ce guda. Umma ce ta katse masa tunani da cewa, "Shigo mana." Cikin ladabi ya durƙusa tare da gaishe ta, ta amsa da sakin fuska. Sannan ta nuna masa bedroom ɗin da Shukura ke ciki. Ya tafi ɗakin ya ƙwanƙwasa, shiru kawai ya murɗe handle ɗin. Kwance ya ganta saman bed tana sheƙa baccinta hankali kwance. Sanye take cikin wata 'yar guntuwar vest iya rabin cinyarta dark blue ta yi mugun kyau. Cinyoyinta sun fito ga su farare har suna sheƙi.
Bai taɓa ganin Shukura haka ba, a hankali ta buɗe idonta fes a kan shi. Yana tsaye sai ƙare mata kallo yake yi. Miƙewa ta ta zauna gefen bed, ƙafafunta suna lilo a ƙasa. Hannunta ta ɗaura saman bed, gefenta ta ɗan bubbuga kaɗan wai ya zauna. Ita Shukura fa ba ta san ana wani abu ba idan an yi aure, ko tsoro ba ta ji saboda ba ta da abokai ƙawaye tun asali. Gefenta ya zauna yana shaƙar ƙamshin jikinta, ita ma haka, sai mutsu-mutsu take yi, kunya ta gama rufe ta, yana kallon ta da guntayen kaya a jikinta. Tana so ta miƙe domin ɗauko zani ta kare jikinta, amma tana kunya. Shi kuma gogon ya gane ta tana son tashi, gyarawa take ta duburburce, amma sai ma kwanciya ya yi abinsa saman bed ɗin. Shiru ta masa sai wasa take da yatsunta, shi dai kallonta yake yi kawai, kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Bari na je na dawo." Okay kawai ya ce da sauri ta ɗauko hijab ƙato har ƙasa ta saka. A ransa ya ce, "Aiki ya same ki." Minti 5 ta dawo ɗauke da ƙaton tire na abinci ta jikin ƙofar, ta ce, "Ɗan buɗe min please." Yana buɗewa ya ganta da tire ƙato ta shigo. A ransa ya ji daɗi kamar ta san yunwa yake ji. So yake su haɗa ido amma ta ƙi yarda. Zuba masa ta yi komai sannan ta ce ga shi, ta ba shi mamaki. Bai san tana da hankali haka ba sai yau. Abincinsa ya shiga ci, ita kuma ta shiga wanka abinta. Yana gamawa ya gaji da jiranta ba ta fito ba daga wanka, sai ya koma ɗakin Umma. Yana nan suka shiga hirarsu. Shukura kwalliya ta ci kamar za ta je biki. Cikin wata atamfa mai tsada da kyau fitowa ta yi tana ƙamshinta. Ya fito zai tafi, Shukura kuma za ta shiga. Sai da numfashin Alif ya ɗauke na wasu 'yan lokuta saboda kyan da ta yi. Murmushinta ta sakar masa mai gigita maza, a hankali ya ce, "11 da na dare, ki kawo min tea kuma ban da madara." Shukura ta yi raurau da ido za ta fara kuka. Ta ce, "Dare haka part ɗin Momi fa, don Allah ni duka na za su yi. Bari na je har part ɗinka, ban san me za su yi min ba." "Ki kawo, ba abin da zai faru." Shagwaɓa ta fara kamar 'yar jaririya. Tana cewa, "Allah ni kunya nake ji. Za fa a ce min ni 'yar daɗi miji. Tun ba a kai ni ba ina bin miji." Wani bala'in burge Alif ta yi da wannan shagwaɓar tata. A ransa ya ce, "Wai me ke damuna ne? Yarinya ƙarama za ta hallaka ni. Abin fa nema yake ya fi ƙarfina. Shi kenan zan kasa control." A fili ya ce, "Ni na ce ki zo, ba ki da tsoro, kawai ki zo." Shukura ta ce, "Tam, zan zo, amma wallahi in dai shegiyar Ni'iman nan ta tsokane ni, sai na wanke mata kumatu fes da maruka. Momi kawai zan ƙyale, amma Latifa kam ai sai na ɓalla mata hannu." Alif dariya ya saki kaɗan, kuma innata ta ce idan aka yi aure to kar mace ta sake a taka mata birki wajen kula da mijinta. Alif yana murmushi ya ce, "Gaskiya ne, to ka gani ai dole ma na ci mutuncin duk wanda ke ƙoƙarin hana ni tarairayar mai gida." Alif ya ce, "Ashe zan ji daɗi na." Shukwara tana murmushi ta ce, "Kai ni Allah ya gani ba zan iya goya ka ba bare tarairaya. Akwai wata ƙawar mu a ƙauye aka yi mata aure, wai muka je ganin amarya, in baka labari me za mu gani. Murjejen ƙato ya kwanta a cinyar matar, kuma idan ka ganta wata 'yar mitsitsiya da ita." Alif ya dinga dariya yadda take ba da labarin. Baka gan shi ba kamar ya haɗiye ta saboda girmansa. Idan ni ce yaya kai min haka, ai wullar da kai zan yi. Alif ya ce, "Za ki kashe ni da dariya mai lollipop."
Fari tai da ido ta ce, "Alawar yara ce wannan, ai haka kawai ka ce min wata lollipop. Alawar tsinke tab, alawar yara fa kenan." Yaya sai ka ce wani maye? Ya ce, ni dai na tafi, sai kin zo za ki bani labari mai daɗi. Shukura ta ce, "Tab, yo ni me kake so na zama? Shikenan ba zan ja aji ba, zan zo amma ina baka son gudu." Alif a ransa ya ce, "Ina zama na ma za ki bani labarin." Ya wuce abinsa yana dariya da nishaɗin da ya daɗe bai samu ba. Ita kuma ta kunna kallo abinta. Bayan kamar minti 10 sai ga Hafsi, Zara tare da Ni'ima har da Momi sun banko ƙofa kamar za su ɓalle ta. Momi ce ta kalli Saudatu kallon wulaƙanci tare da nuna ta da yatsa kamar tana kumfar baki. "Kun yi kaɗan, kun yi kaɗan, in ci kashin yaro in ci fitsarinsa, sannan sama ta ka ku zo ku ruguza min farin ciki, ku raba ni da farin ciki. To wallahi ƙaryar ku ta sha ƙarya." Daidai lokacin Alif ya manta wayarsa a ɗakin Shukura. Ya zo zai ɗauka ya ji abin da Momi ke faɗa. Momi kuwa ta ci gaba, "Wa ya sani ma ko ba ɗan halak ba ne ba, ɗan shege ne kuka jefar ko kuka siyarwa da 'yan mafiya. Allah ya sa aka damƙe 'yan mafiyan. Na raini yaro a hannuna ku zo za ku nuna min isa a kan kawai kun haife shi. Da can me yasa ba ku neme shi ba sai yanzu? Ba ku san cinsa ba bare shansa. Har za ku zo wannan gantalalliyar yarinyar wacce aka haife ta a gona kan titi, mai shegen haɗama da son abin duniya. An baro ƙauye an tattare. To wallahi bari ku ji, Alif ko gwara kuka yi kuka zo duniya, to wallahi sai ya sake ki nan ba da daɗewa ba. Idan ma bai sake ki ba to auren kuwa sai ya ƙara yi da Hafsi ko Zara. Yanda na riƙe Alif wallahi idan na tsine masa sai ta bi shi." Ni'ima ta ce, "Momi na faɗa miki fa Alif ba irin da yake ba, yanzu neman mata yake yi a kan naki aurensa. Cikin shege ya yi mata fa shi ne suka haɗa filan aka ɗaura musu aure." Hafsi wanda jikinta ya fara mazari jin cewar Saudatu da ɗan da su ne iyayen Alif, nan take cikinta ya ɗori ruwa saboda tunano yadda take cin mutuncinsu, yau gashi ɗansu take so kamar ta mutu. Ta ya za su so ta a matsayin suruka? Shi ya sa a duniya wulaƙanci ba abin yi ba ne. A kan ka fi wani bai kamata ka wulaƙanta shi ba, domin shi ma yana da baiwarsa ta musamman. Allah bai halicci dolo ko wawa marar amfani, ko wani akwai nasa baiwar. Cikin ƙarfin hali Hafsi ta ce, "Momi ni kaɗai zan iya gyara musu zama." Ta kalli Shukura da ta kafe su da ido cike da fitsara. Hafsi ta ce, "Munafuka, sai da kika jawo ya yi miki ciki, kika aure shi mayya don a ci dukiya." Ni'ima ta ƙara da cewa an ji kunya, bariki ta yi riba har da ciki. Shukura murmushi ta yi ta ce, "Wa ya ƙi karuwa? An samu karuwa ai abin daɗi ne. Tashin farko ya yi min ciki da wuri, uwar wata kwa sai da ta tsufa ta samu da ƙyar. Kin gani abin na gode wa Allah ne kuma. Alif ne ya shigo a fusace tare da kwashe Shukura da maruka har biyu. "Momi za ki faɗa magana haka, ba ki da hankali?" Saudatu da Baba ba su ce komai ba, kawai suka zauna suna shan kallo. Ni'ima da Hafsi suka ƙyaƙyace da dariya. Momi ta kalli Shukura ta ce, "Ki taka a sannu yarinya, yanzu a baki takarda fara ƙal, ya kamata ki iya harshenki." Wayarsa ya ɗauka ya fita a fusace, zuciyarsa na zafi da jin maganganun su Momi, sannan ya mari wacce ya fi so Shukura, ta ya zai iya lallashin sarkin shagwaɓa kuma ya san gaskiyar komai amma ya take ya hukunta ta. Su Momi ma suka koma fat ɗinta cikin tsananin farin ciki. Shukura ta kame a tsaye dafe da kumatunta.
Sai kuma ta fashe da kuka ta faɗa a ƙasa. Yi take ba ji ba gani. Saudatu sun yi lallashi har sun haƙura. Idonta ya kumbura har ƙarfe 11 ta yi yana jiran ta kawo masa tea ɗin da ya ce amma shiru. A waya ya kira ta ba ta fasa ɗagawa ba ta ce, "Hello, ina tea ɗin?" ya furta ransa a ɓaci. Shukura ga zuciya ga tsoro. Haka ta dafa tare da haɗa komai a tire. Umma ta ce, "Haka za ki je wajen mijin?" Da sauri ta faɗa bedroom ta wanka ta yi ta ɗan yi kwalliya sama-sama yadda Umma ke koya mata. Umma ta ce, "Ki canja kayan bacci." Haka dole ta shafa turarurruka ta sa ƙaton hijab. Har ƙasa ta fito kamar za ta fashe saboda ɓacin rai. Umma ta ce, "Ki tabbatar kin ba shi haƙuri, kin yi laifi." Baki ta turo ta ce, "Kawai dan ɗaki ne shi ne. Dan ɗanki ne shi ne ake nuna min bambanci." Kawai dariya ma ta ba Umma ta ce, "Ai na ji dan ɗan nawa ne, ki je dai maza dare na yi." Shukura tana isa fat ta ci karo da Latifa tana karatu. Ajiye tiran ta yi gefe cikin sanda ta ba zato Latifa ta ji wani dundu a bayanta har guda uku. Bata zaci Shukura ba ce, tunaninta aljanu ne, kawai ta kwashe da gudu tare da faɗawa ɗakin Momi. "Na rama ni ma," cewar Shukura ta ɗauki tire ɗinta har part ɗin shi. Knocking biyu ya buɗe fuskarsa cike da farin ciki a gabansa ta ajiye za ta fita ya jawo hijab ɗinta tare da dawo da ita ciki. Gaba ɗaya gigiwa take za ta ƙwace saboda haushinsa take ji, sannan ga shi daga shi sai boxer a jikin shi. Surarsa mai matuƙar kyau da burgewa a bayyane ba ta saba gani ba. Kunnenta ya ɗaura a kan lips ɗin shi mai taushi ya furta, "Ki tsaya ko na yi maganinki, kin san ba na son musu ko kaɗan. Don haka ya kamata ki nutsu. Ko so kike na kai ƙararki wajen Umma?" Wani iri ta ji sam bata san sanda ta lumshe ido ba tana shaƙar ƙamshinsa. A kunne ya ƙara raɗa mata, "Kin ji, ki yi haƙuri." Kafin ya ce komai Shukura ta ce, "Wayyo Allah wash," kamar wacce aka caka allura. Shi kansa ya ji tsoro a daidai kunnenta ya sake cewa, "Lafiya?" Noƙe kunnenta ta yi tare da cewa, "Don Allah ka daina, wani iri nake ji. Ba daɗi gaskiya, ni zan faɗa wa Umma." Murmushi ya yi tare da riƙe hannunta zuwa bedroom ɗin shi na alfarma wanda ya kai ƙarshe wajen haɗuwa. A tsakiyar gadon ya hau ya ce, "Ba ni tea na baki." Ta turo ta gaji ita haka ta haɗo masa kwaf tare da miƙa masa ta tsaya masa a kai. "Zauna mana." Kafaɗa ta maƙale tare da cewa, "Ni fa bacci nake ji. Tafiya zan yi." Tea ɗinsa ya kurɓa kaɗan ya fara latsa wayar shi. Da sauri ta ce, "La ɗan kamo min game," dama ita maryar game ce. Ko a ƙauye haka take ƙwace wayar babba ta yi ta yi. Saman bed ɗin ta hau ta ma manta fushi take da shi. Tana leƙa cikin wayar ta ga chat yake yi a WhatsApp. Ƙara matsowa ta yi jikinsu na gugar juna. A Halif jininsa ya amsa sosai wani iri yake ji. Shukura ma haka take kuma ta kasa tafiya. Game ya kamo mata da ƙyar saboda jikinsa ke mazari. Zallar abin da yake damun sa yake ji a cikin jikin shi. Tea ɗinsa ya shanye ya kasa samun nutsuwa, Shukura kuma ko a gyalenta. "Wai ba za ki cire hijab ɗin ba?" Kai ta ɗaga tana game ɗinta. A hankali ya ɗaga hijab ɗin ya shige ciki yana shaƙar ƙamshinta. Tana jin sa ta ce, "Please ka fito." Bai saurare ta ba game ɗinta ta ci gaba da yi ba ji ba gani. Haka ta fizge kanta da ƙarfi ta ce, "Ungo wayarka. In dai a kanta ne kake min leƙe to ga abinka nan."
Kai yaya, sai kana abu kamar za ka cinye ni. Ni karɓi wayarka na yi tafiyata. Murmushin da bai shirya ba ne ya suɓuce masa. Ya ce, na bar miki wayar, cire sim ɗin ki bani kawai. Baki ta taɓe tare da cewa, ba na so, ka ƙyale ni da 'yar Nokia ta. Idan na yi kuɗi na siya, in sa rai da wasu kuɗaɗe, ina sa rai da wasu kuɗaɗe kwanan nan. Kana min leƙe a kan na ari wayarka, ina ga kyauta kuma ka bani, idan ma ba rashin zuciya irin tawa ba. Me zai sa na kula ka bayan ka zabga min mari cikin rashin tausayi da kuma rashin imani? Ta uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Bisalam, mu kwana lafiya.